'Yan amana, ga labarai guda 16 da ke tashe a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Shin za a ba ƙungiyoyi ikon ƙalubalantar hukunci? Barcelona na shirin gabatar da wata sabuwar shawara ga kwamitin alƙalai, inda ake son samar da tsari mai suna Challenge, wanda zai ba kowace ƙungiya damar zaɓar takamaiman yanayi domin a sake duba shi ta na'urar nan mai gani har hanji, wato VAR. Wannan na iya sauya yadda ake tafiyar da hukunci a wasanni idan aka amince da shi, kamar yadda Cadena SER ta rawaito. A labari na biyu, ba matsalar tsarin baya ba ne kuwa? Hansi Flick da 'yan wasansa sun amince da cewa tsarin nan na High Line ba shine tushen matsalar Barca ba. Abin da ke jawo tangarɗa shine rashin matsin lamba mai tsauri da ladabi tsakanin 'yan wasa, inda aka tabbatar da cewa 'yan wasan da kuma mai horarwar sun amanna cewar idan ba a yi pressing ba ko dannawa yadda ya kamata ba, tsarin gaba ɗaya baya tasiri kuma rushewa yake yi. Tawagar ta nuna ƙuduri na dawo da ƙarfi da kuzarinta kamar na kakar wasan da ta wuce, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na biyu, amma akwai wani madadin a gefe ko? To tuni dai Barcelona ta mayar da Marcus Rashford ɗan wasa na dindindin. Sai dai kuma ana la'akari da Malik Fofana na Lyon a matsayin wani zaɓi domin ƙarfafa gefen hagu. Kulob ɗin na son tabbatar da cewa ɓangaren ya samu cikakken ƙarfi kafin kakar wasan gaba mai zuwa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na huɗu, Olmo na son ɗaukar jagoranci a Barcelona. Domin kuwa dawowar Pedri a wasan Levante, Dani Olmo zai koma matsayinsa na mai tsara hari a bayan 'yan gaba. Yana da burin ƙara yawan ƙwallayensa tare da taimakawa Barcelona ta dawo kan hanya a kan La Liga. Wannan canjin na iya bawa ƙungiyar ƙarin daidaito a harinta, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na biyar, matashin ya zaɓi Barcelona. Barcelona ta kammala yarjejeniya da Aje Tavares, matashi haifaffen shekarar 2009 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich. Ɗan wasan ya ƙi tayin wasu kulob na Jamus domin burinsa shine Barcelona kawai. Zai isa ranar Lahadi sannan a yi masa gwajin lafiya a Litinin, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na shida, dawowarsa na buƙatar haƙuri. Ma'aikatan horaswa sun tsara wa Gavi lokacin daidaitawa na makonni guda 2 zuwa 3 domin dawo da ƙarfi da yanayin jikinsa. Saboda jadawalin wasanni masu tsauri da Barcelona take da su a wannan lokacin, ana iya ganin dawowarsa a wasan Sevilla na ranar 15 ga watan Maris, ranar da ta zamto rana ce mai muhimmanci domin ita ce ranar zaɓen shugaban kulob ɗin Barca, kuma tana tsakanin wasannin Champions League zagaye na 16, kamar yadda Fans by Javi Miguel na Diario AS ya rawaito. A labari na bakwai, shin an gano sabon ginshiƙin tsaron Barca kenan? Barcelona na bibiyar Nobel Mendy mai shekaru 21 wanda ke taka leda a Rayo Vallecano da ke aro a Real Betis. Ɗan wasan ya yi fice a bugun sama, tsaron ɗaya da ɗaya da iya kai farmaki daga baya. Farashinsa na iya tashi zuwa kusan euro miliyan 10 idan Barca ta shiga cinikin. Ɗan wasan ɗan asalin Senegal ne kuma tsayinsa ya kai santimita 187 kuma kafar hagu yake amfani da ita, kamar yadda Fichajes.net ta rawaito. A labari na takwas, ci gabansa ya canza tunanin Barcelona. Tuni dai Barcelona ta soma la'akari da inganta kwangilar ɗan wasa kuma matashi Manale. Ko da yake ya sabunta kwangilarsa har zuwa shekarar 2029, a wancan lokacin ba a san yadda dawowarsa daga mummunan rauni na ACL zai kasance ba. Yanzu ci gabansa ya bayyana kuma ana ganin albashinsa ya dace a sake dubawa. Burinsa shine samun nasara a Barcelona, kamar yadda Luis F. Rojo na jaridar Marca ya rawaito. A labari na tara, dama ce ta tara maki sosai masu yawan gaske. Domin kuwa wasanni uku na gaba da Barcelona za ta buga duk a Camp Nou za su kasance, inda Barcelona za ta karɓi baƙuncin Levante a gidanta a wannan Lahadin, sannan ta karɓi baƙuncin Villarreal a gaban wasan, sai kuma ta karɓi baƙuncin Atletico Madrid.
Barca ta yi amanna tare da cewar wannan lokaci ne mai mahimmanci domin ƙarfafa matsayi a teburin La Liga. A labari na 10, ana tambayar dalilin siyansa. Hansi Flick bai gamsu da matakin Joao Cancelo ba. Ya fara wasa sau ɗaya ne kawai a wani matsayi na wucin gadi. A wasan Girona, Flick ya fifita Gerard Martin yayin da Cancelo ya zauna a benci. Yanzu ana sukar wannan siyan, wasu na ganin alaƙar Jorge Mendes da shugabancin ta taka rawa fiye da buƙatar fasaha ta ƙungiya da kuma buƙatar ɗan wasan, kamar yadda AS ta rawaito. Labari na 11. Amma Barca ta riga ta kammala komai. RB Leipzig ta yi ƙoƙarin shiga cinikin Eder Tavares a makon baya, sai dai Barcelona ta riga ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan. Matashin zai isa Barcelona ranar Lahadi a gwajin lafiyar da za a yi masa a Litinin, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. A labari na 12, wani ɗan wasa za a iya sadaukarwa? Barcelona na iya aiki da dokar nan ta 1-1 idan ta siyar da ɗan wasa a bazara mai zuwa. Wannan na nufin kowace kuɗin da aka samu daga sayarwa za a iya amfani da su wajen ɗaukar sababbin 'yan wasa. Amma abin tambayar ita ce, wani ɗan wasa daga cikin tawagar yanzu za ka iya bari ya tafi domin samun kuɗi? Labari na 13, maganarsa kai tsaye ce. Dani Olmo ya bayyana cewa dole ne a sauya abubuwa da dama idan Barcelona na son lashe Champions League. Ɗan wasan ya nuna cewa nasara a Turai na buƙatar gyara a fannoni da dama. A cewarsa, dole ne mu canza wasu abubuwa idan muna son lashe kofin zakaran nahiyar Turai, wato UEFA Champions League. 'Yan amana, shin me kuke ganin ya kamata a canja? A labari na 14, bai tabbatar da komai ba. Inda ɗan wasan Barcelona na da, Neymar ya ce yana tafiya shekara bayan shekara ba tare da sanin abin da gaba zai kawo ba. Ya bayyana cewa zuciyarsa ce za ta yanke shawara kan ko zai ci gaba da buga wasa ko kuma a'a. A cewar shi, ina tafiya ne shekara zuwa shekara, ban san abin da zai faru a gaba ba. Ko mai zai faru shekara mai zuwa, wataƙila zuwa Disamba in yanke shawarar yin ritaya, ban sani ba, zuciya ce dai za ta yanke hukunci. Inda mutane da dama suke ganin Neymar fa ritaya zai yi, amma kuna ganin ɗan wasan ya isa shekarun da zai yi ritaya? A labari na 15, dawowarsa ta faranta zuciya sosai. Laporta ya ce dawowar Gavi labari ne mai daɗi da kowa da ke jira. Ya ce ya bi diddigin murmurewarsa kusa, ya kuma bayyana cewa Gavi ya sha wahala bayan koma bayan da ya samu. Yanzu hakan ya wuce kuma dole ne ya kalli gaba. Ya jaddada cewa Gavi ɗan wasa ne mai ƙarfin hali. A cewar shi, komawar Gavi labari ne mai daɗi da kowa yake jira. Kulob da dukkan magoya bayan Barca sun yi marmarin ganin ya dawo fili. An bi tsarin murmurewarsa sosai. Ya fuskanci lokuta masu wahala bayan koma bayan da ya samu, inda ya ci gaba da cewa ya sha wahala har ya zubar da hawaye, amma yanzu wannan ya wuce, dole ya kalli gaba da sabon ƙarfi. Gavi dan wasa ne mai ƙarfin hali kuma mai jarumta, inda Laporta ya karkare da cewa yanzu lokaci ne na sabon farawa da kuma sabon babi a gare shi. 'Yan amana, labari na 16. Labari mai daɗi kafin wasanmu mai muhimmanci. Pedri da Gavi da Marcus Rashford duk suna atisaye tare da tawagar Barcelona a yau. Wannan zama shine na ƙarshe kafin wasan da Barcelona za ta buga da Levante, kuma kusan dukkan 'yan wasan sun hallara. Wanda bai halarci wannan atisaye ba shine Christensen. Ana sa ran Pedri da Rashford za su samu izinin likitoci domin shiga wasan a hukumance. Tuni dai murna ta baibaye 'yan wasan Barcelona da kuma magoya baya saboda ganin cewa ɗan wasa Pedri ya dawo taka wasa. Idan za a iya tunawa, tun da ɗan wasa Pedri ya samu rauni kuma ya daina bugawa Barcelona wasa, Barcelona ta samu koma baya duk da cewa ɗan wasa Raphinha ya dawo. Wanda hakan ke ƙara tabbatar da cewa tabbas Pedri shine sirrin Barcelona, daga shi kuma sai Raphinha sai Lamine Yamal. Daga ɓari guda kuma Rashford shi ma dawowar shi ana ganin za ta ba da wani sakamako mai kyau, duba da rashin ɗan wasan ya nuna a wasannin da Barcelona take bugawa. To sai dai kuma wasu suna ganin ba wani tasiri zuwan ɗan wasa Rashford zai nuna a gaban Barcelona ba. Yanzu dai duka 'yan wasan sun dawo kuma sun yi atisaye har da Gavi, wanda ake sa ran zai samu sahalewar likitoci a wasanni masu zuwa, wato wajen 15 ga watan Maris. 'Yan amana, a cikin labaran nan 16, wani labari ne ya ja hankali?
Ku bayyana mana ra'ayi kamar kullum, mun gode, a huta lafiya.